Mata da yawa ne suke kwance a gadon asibiti suna fama da matsalan kansan mama da kuma cervical cancer, wanda aka fi sani da kansan mahaifa. Mata da yawa sun mutu akan ciwon daji, wato kansa. Mata da yawa kuma ana admitting ɗinsu a asibiti da kansa kala-kala ta jiki. Kiga wata an admitting ta da kansa fatar jiki, kiga wata cervical cancer ɗin ta mahaifa, kiga wata breast cancer ɗin ne, kansan mama. Amma ba za ki san da hakan yana faruwa ba har sai Allah ya kiyaye hakan ta biyo ta kanki ko kuma wani wanda kika sani. To yanzu mata, mu zauna mu yi tambayi kanmu, shin me yake kawo yawan matan da za ki ga ba sa fama da irin wannan mace-macen da kuma irin wannan cututtuka, wanda yawanci yakan kawo matsala a mace-mace wurin haifuwa? Me yake kawo haka? Kaga an ce macen yanzu ba ta da ƙargon macen da. Wato bayan ciman da muke fama da shi, ko kun san cewa ba mu da isassun asibituttuwa da kuma isassun likitoci? Kar ku manta, likitocin mu a Najeriya kullum ƙoƙari suke su ga sun tsallaka wata jihar domin samun rayuwa mai inganci. To, ki zauna ki tambayi kanki a matsayin ki ta ɗiya mace, me yasa za ki je ki ɗauki supplement ki dinga sha da sunan zai ƙara miki kyan farce, da sunan zai ƙara miki kyan fata, da sunan zai ƙara miki gashi? Eh, me yasa? Bana against ɗin wai shan supplement da za a yi shi supplement ɗin shan, a'a. Amma na me yasa ba za ki je asibiti ki tuntuɓi ƙwararru ba? Ki je asibiti ki tuntuɓi likitoci. Yanzu idan za ku lura, duk pharmacy ɗin da kika shiga sai kin ga ana sai da supplement. Amma na za ki ga mata cuhu a kai, kafin ki ankara an sai da supplement ɗin nan. Wani lokaci ma har sautu ake badawa a so min supplement kaza, an ce yana ƙara gashi, supplement kaza yana ƙara gashin ido, supplement kaza yana ƙara gashin kai, supplement kaza yana ƙara farce yayi kyau, supplement kaza yana sa ki glowing, supplement kaza yana sa tsohuwa ta koma yarinya, shekara 40, 60 ta koma shekara 30. Ta yaya? Ƙarya ne. Ke kin san cima mai kyau da ƙoƙarin ki ga kin zauna lafiya a matsayin ki ta mace da kula da mental health ɗinki shine zai kawo miki jikinki yayi kyau, ba wai wannan supplement ɗin da kike sha ba. Sannan ko kun san cewa shi kyau gadonsa ake yi? Idan za ki kai ga ɗauko kamfanin supplement ki shanye, wallahi idan har baki gaji kyau ba, baki gaji kyau ba, yar uwata, ba za ki kyan nan ba. Wannan supplement ɗin yaudarar mu ake yi da sunan wai za ki sha supplement ya ƙara miki wani abu. Sai dai idan wajen likita kika je yayi recommending miki, yace kina fama da wani abu kaza ko kuma kazanki, za ki iya shan magani kaza. Kar ku manta, a Najeriya ga an nuna abubuwa da yawa da ake producing ɗinsu daga bayan fage, daga bayan factory ɗin da suke producing ɗin waɗannan abun. Misali, abubuwan da muke sha, kan abubuwa, za ki ga akwai inda suke zuwa su ɓoye, su je su yi ƙirƙiri waɗannan abun ba tare da sanin kamfanin nan ba. To ba ku da sanin cewa shi kansa supplement ɗin suna zuwa su zauna su ƙirƙire shi? Sannan kuma kin zauna kin je kina afa kanki, sai ka ga wata ta ɗauki shekara da shekaru tana shan supplement. Ba kya tunani hantarki da ƙodarki da huhunki da take tace abubuwa masu inganci, ba kya tunanin zaki je ki sa kanki matsala? Dan Allah, yan uwana mata, ni na san abin da na gani. Wannan kira nake muku da kakkausar murya. Dan Allah, idan kin san cewa akwai supplement ɗin da wata uwarki mace ta baki, ko kuma wata mai sai da wani magani ta ɗauka ta baki da sunan wai ki sha zai kawo miki wani abu, wai zai kashe miki ƙuraje a fuska, wai zai sa haƙware ki su kyau, wai zai sa bakin ki ya koma irin ta yarinya, wai zai sa ki yi ruwa ki ni'ima, wai zai sa ki mai, ƙarya ne. Ki je ki gaya mata na ce miki ƙarya ne. Idan za ki sha supplement, ki je ki nema likita. Likita ya gaya miki inda za ki je ki sayi wannan maganin, ya directing din miki wurin da za ki je ki saya, ya baki prescription na asibiti, ki je ki saya da sunan likita ne ya ɗaura ki akai. Shi ma ku sani, duk supplement ɗin da likita zai baki ki je ki sha da sunan likita ya baki, wallahi ba zai ce ki yi shekara da shekaru kina sha ba, ba zai ce har abada ki je kina sha ba.
Zai yanka miki wasu 'yan lokaci ne. Duk maganin da za a bar asibiti, ku lura ku gani, likitoci za su ce mana wannan maganin zaki sha shi iya na wata kaza ne, wannan maganin in kika sha na sati kaza ki ajiye, wannan maganin in kika sha na wata kaza ki ajiye. Amma ba wai kamar yadda mata yanzu muka dirfafi shan supplement ba. Sai ki ga mace kina ganin handbag ɗinta, kina buɗe supplement ne a ciki, amin, tana buɗe ki ga supplement ne a ciki, ko kina ganin motar ta kina gani supplement ne a ciki, ɗaki, gida supplement, wannan na gyaran kaza. Kai har ma wai idan ba kya sha, kamar irin ke baki haɗu ba, irin ke baki kula da kanki. To wallahi mata, ina mana kira kuma ina mana jan hankali, nasiha da babban murya: idan kin ƙi ji ba kya ƙi gani ba. Idan kuna zuwa ziyara asibitittuwa, idan kuna da yan uwa, ƙawaye da abokan arziki likitoci, su dinga gaya muku iya adadin patient da kullum ake kwantarwa a asibiti da sunan kansa ta kama su. Dan Allah dan Annabi, mata, mu dinga sanin abin da muke kaiwa baki. Abin da kika ci yau shine ke gobe. Idan baki sani ba, abin da kika ci yau shine ke gobe. So idan kina so ki ta shan supplement saboda wai ke wai kishiyarki, ko wai ke wai an miki kishiya, kina so ki ga kin yi kyau, mijinki ya ga kaman kin tsoho, ki ya miki kishiya ko wane ne, wallahi ke zaki je ki kashe kanki. Eh, ke zaki je ki kashe kanki. Kowa dai ya san yadda ciwon kansa take, tana da wahalar magungunanta suna da tsada, sannan tana da wahalar magani. Astagfirullahi, da yawan mutane kun sani, idan dai aka ce mutum ya kama kansa, to wallahi da yawa yana wahala a ce muku mutum ya tashi. Da yawa, Allah ya sauke, mutuwa suke yi. A kiyaye shan supplement barkatai. Idan za a sha maganin gyaran wani abu, ina ba da shawara kan cewa a gaggauta a je asibiti, a tuntuɓi masana, a tuntuɓi sanannu waɗanda za su baki magani. Ba wai kawai ki je ki pharmacy ko ki je ki wata yar uwarki ko wajen wata mace wake take shan magani, wai tana glowing, ta miki ƙarya ta ce ga abin da take sha ko ga abin take ba. Kai ki yadda da shi. In kin kula da jikinki, me zan ce, amfanin kanki ne. Idan kin kula da gobanki, amfaninki ne kuma amfanin 'ya'yanki ne. Dan Allah mata, a kiyaye. Na bar ku lafiya.